Takawar ki lafiya ya toron giwa. Gaba salamun baya salamun. Allah ya kare ki ya kare bayan ki da gaban ki ranki ya daɗe. Allah ya kare ki ranki ya daɗe, gaba salamun baya salamun. Allah ya taimaki gimbiya. An gaishe ku.
Santali?
Allah ya taimake ki. Allah ya kara miki lafiya.
Sarkin dogare?
Allah ya taimake ki. Allah ya kara miki lafiya.
Ina sarkin gida yake ne?
A ranki daɗe, sarkin gida sun tafi rabon gado ne kotu. Shine har yanzu bai dawo ba.
Ni da nace zan aike shi?
Mu ma ranki daɗe tunanin da muke kenan ko Allah ya sa lafiya.
Ba matsala. Idan ya zo ya shiga ya same ni.
An gama ranki daɗe.
Kada ya bari in sake fitowa.
An gama ranki daɗe.
Fito lafiya.
Fito lafiya.
Fito lafiya.
An gaishe ku.
Kai, kai, kuma kai gafara nan, ku matsa nan.
Hatara, hatara.
Suwaye nan, ku matsa.
Allah kare. Ya takalmin ƙarfe kowa kika taka ya taku.
Wai babanmu ne zan je nan gidan suna na ya aski, wai yake ta mazifa, wai ba a sarki biyu a cikin gida. Shine kawai na ce mishi yayi nashin yinawa, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ni ne
bayan
Baba baka san yar na gada ba kenan.
Ba dai abin sa baya bi ko.
Me?
Bashi.
Ka ji wani irin hatsabibi, tabbas ashe wanzami baya son jabba. Daren jiya.
A ba ta haƙuri. A ba ta haƙuri da kyau.
Kake damu.
Durƙusawa wada. To ba gajiyawa ba ne. Shi yasa na durƙusa.
Ta neman wanka mai kamar jirwaye. Kun yi asara ta nan.
Tsoronta muke ji, kar ta la'anta mu.
Sai dai in yi saboda ganin girman Allah. Ba na yin abu dan riya, don wani ya ga ina yi.
Menene kesa na gaba?
Suma ce a ciki wannan.
Ya za ka dinga cewa abinci na suma? Kana da hankali kuwa?
Da ta shirya yaƙar garin sai da ta fara ta kanta. Shin ashe za a rayu gari babu wanzami?
Doka zan saka a cikin garina, da mai sarauta da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne akan maganan dokata. Kada a sake a yi ganganci a haifi jariri a kira wani wanzami wai yayi masa aski ko yayi masa cire beli. To fa daga ranan yaron zai mutu, kun rasa shi har abada. Ban yarda wani ya je ya aski wani wajen wani wanzami ba.
A tashi gudu! Kama shi mana! Tun da nake ba mu taɓa ganin inda aka ce mace ta jagoranci al'umma ba. Muna wanzamai a cikin garin nan, ba za mu yadda da wannan lamari ba.
Sarauta ta wajen ba a kaina.
Daren jiya daga kamfanin Ya Kasai Productions.
Dan Allah dan Annabi daga wannan magana kan ku fara komai, kun san biki na da Saudatu ya kusa.
Amma dai kai ba ƙaramin dan iska ba ne. Mace a jeji.
Daren jiya.
Gaya mana in kika ɗauke Zaria, a ina mace ta mulki?
Bai shafe ni ba.
Idan mutum ya mutu ina dawowa.
A baya dawo.
To in kuɗi suka ga aljihuna ba sa fitowa, in ba ne zan amfani da su ba.
Daren jiya.
Ya za a yi ki baro gidan mijinki ki zo ki kama sana'ar maza?
Na ce tare min hanya.
Haba Ladi.
Kuma in aka ce ba ka da gadon da zaka gaji mahaifinka, ai kayi asara.
Idan sauka kika daga layin tsira, to gwara ki sauri ki hau kafin lokaci ya ƙure.
Kai kuma wane ne?
Yanzu ne za mu zo a buga, ka je wajen Ladidi. Duk inda take ta zo nan, ina son ganin ta.
An ci mutunci. An keta masa an siyar da
Ka Sake dawowa ya to ka tabbatar kai ma ba za ka koma.
tare da yadda da Shi yasa yake neman wannan kotu mai
Daren Jiya, labari Sharfi Umar Zarewa, tsara labari Awal Diya Kasai, shiryawa Muhammad Nura Mai Shabbabu, ɗaukar nauyi Saddam Si Haruna Dan Adamawa, ba da umarni Awal D Ya Kasai.
Wannan shine
Magana kalan kowa da kake cewa za ka yi, mun hana ba za a yi ba.
Ka matsa mu. Kuma za ka gani.
Na fi ƙarfin ka kan na gaba.
Kana da abin da za ka
Daren Jiya.
Wato ni wannan ƙara mamaki take bani, ya mai girma mai shari'a, saboda a wannan zamanin a ce lalacewa har ta kai ɗa sai kawo mahaifiyarsa ƙara akan wata abawa ita akuya. Ni ina ganin, ya mai girma mai shari'a, ba daidai ba ne ba. Wannan wace irin al'umma muke ciki? Wace irin tafiya ake a yanzu? Ya mai girma mai shari'a, sanin kowa ne a wannan waje irin yadda uwa take ɗaukan ɗawainiya da wahala ta renon ciki na kowane ne ma a cikinta. Tsawon watanni baiwar Allah ta ɗauka tana wahalar cikinsa, kuma bayan ta tsuguna ta haife shi, bisa irin wahalar naƙuda da ta sha ba ta huta ba sai da ta zauna ta yi renon shi. Na yi imanin bawan Allah nan duk ranar da bai ci bai sha ba, baiwar Allah nan ba ta ci ba ta sha. Na yi imanin duk ranar da bawan Allah nan bai bacci ba yana jariri, ba za ta yi bacci ba. Na kuma yi imanin ranar da duk bawan Allah nan yana jariri ya zama yana da rashin lafiya, ba shi da bakin da zai faɗa ce ga inda yake masa ciwo, duk duniya, ya mai shari'a, babu wacce hankalin ta yake tashi sama da uwa. Ya mai girma mai shari'a, duk idan muka kalli wannan abubuwa da uwa take fama da shi, ba ta da wani buri face yau kamar wannan baiwar Allah a ce wannan bawan Allah ya girma ya zama mutum, ya zama abin alfahari a cikin al'umma, ya zama wani abu wanda za ta yi alfahari da shi a cikin jama'a a cikin wannan duniya. Ashe wannan bawan Allah baya tunanin yau idan baiwar Allah ta faɗi ta mutu zai iya binta da addu'a Allah ya kawo mata rama. Kamar shi a ce kawo ta ƙara akan akuya, ya mai girma mai shari'a, ni ina ganin wannan ba daidai ba ne ba, har a ce ya rufe idanunsa ya je ya samu wasu lauyoyi masu son zuciya irin.
Ina da mai jaya mai shari'a, ya kamata.
Barista Sa'id.
Na.
Dakata. Barista Siraji, ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, a ba mun tsaya a wannan waje ba ne ba domin mu yi ta ja in jarar baki don ɓata wasu zuciya. Ina ganin babban abokin aiki na, da kotun nan za ta yi mana alfarma da an ba shi dama ya hau wannan teburi naka, ya mai shari'a, sai ya yanke hukuncin da yake so ya yanke kafin kuma mu je gaban Ubangiji, shi kuma ya ga irin hukuncin zai tara. Amma idan aka kalli wannan bawan Allah, aka kalli wannan yaron, da ganinsa zuciyarsa ta zama wata iri, ranka ya daɗe, akan wannan baiwar Allah. Kuma idan har ba a yi saurin ɗaukan mataki ba, wannan hasalallan yanda ya hasala ba ƙaramin aikinsa ba ne ya sa hannu ya shema baiwar Allah nan, ma'ana ya kashe ta.
Ina da jaya mai shari'a, ya kamata kotu ta ja kunnen Barista Siraj akan wannan kalaman da yake furtawa. Wannan magana da yake kamar kenan ya yanke hukunci. Ba shi ne alkali ba, ba shi ne kotu ba, ya iya harshensa, ya sarrafa kalamansa. Kuma wannan magana da kake magana kan cewa zai iya kashe ta, banda lokaci ba mu ma gama wannan shari'a ba da zai mu nemi wannan haƙƙi a gurinka. Ya saka magana akuya fa muke, ba magana kisan kai ba. Ya mai shari'a, yana nema ya ɗora masa wani laifi daban. Za mu nemi shari'a ta yi ta ɗan mataki a kanka, domin kuwa ka kawo wani kes daban, ba kes ɗin da muke ji ba. Kes na akuya muke yi, mai saka kawo magana kisa? Wannan, ya mai shari'a, decided case ne. An taɓa yin sa a garin Finama a shekara ta 2003, inda ɗa ya shigar da ƙara akan uwarsa ta ci zarafinsa, ta keta hakkinsa, ta ɗauki abinsa, kuma kotu ta yanke hukunci against wannan matar saboda ɗan yana da gaskiya. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne, ɗan uwana, abokin aiki na. Wannan decided case ne, ba yau aka fara ba. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa. Yanzu, ya mai shari'a, idan a gurin ne ba ɓarawo za a kira shi wanda ya ɗauka ba, saboda haka kaya aka ɗauka ba tare da an tambaya ba.
Ya mai girma mai shari'a, bisa ga doka da tsari da biyayya ga wannan kotu, ina neman afuwa Ina kuma neman alfarma da a yafe min bisa irin kalaman da na yi akan wannan al'amari. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin wannan bawan Allah da ya kamata ya yi la'akari da kaɗan daga cikin abubuwan da na faɗa akan uwa, ya duba wannan al'amari tsakaninsa da mahaifiyarsa. A ƙarshe, ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar wannan kotu bisa ga irin tattaunawa da muka yi da irin kes ɗin da ya zo gabanta, ta kori wannan ƙara, domin cikin wannan ƙara babu komai sai tijara sai shirme.
Duba da nazari guda biyu da wannan kotu ta yi, ɓangaren wanda ya ƙara da ɓangaren wacce aka yi ƙara, wannan kotu ta gano cewa wannan shari'a tana da buƙatar a ɗaga mata lokaci har sai 12 ga watan gobe.
Zan ke daɗe, kayan itatuwan nan sun ƙare.
Allah ya taimaki Fulani, sarkin gida ya ji kira ya ansa.
Sai a faɗa ɗan mori sai a kawo su. Allah ƙara miki lafiya. Allah sa a gama lafiya.
Allah ke riƙe sarkin gida.
Sannu da zuwa sarkin gida. An gaishe ka sarkin gida.
Sarauniya 'yar sarki jikan sarki.
Na'am.
Na ji kira na ansa. Sukariya baki farin banza ba, maruciyar kan dutse baki fito ba sai da kika shirya. Beni ba kya tsufa, sai dai ki girgiza ki sake sabon gashi. Ranki daɗe.
Sarkin gida.
Allah ya taimaki gimbiya.
Ina ka je ina ta neman ka baka.
Ranki daɗe, tuba nake. Aiken da kika yi min na kammala shi. To ina kan hanyata ta dawowa, mai martaba ya kirawo ni. Ya umarce ni da in je kotuna in jiyo masa labarin shari'u da ake yi. Sai ku nazo da wani labari, ranki daɗe. Abin takaici, abin bakin ciki. Da zaki min izini da na labarta miki.
Sarkin gida, menene ya faru haka?
Allah ya taimaki gimbiya. Allah ya taimaki Fulani. Allah ya ja zamaninki. Wani yaro tantiri fitsararre baya ganin mutuncin kowa a garin nan. Ranki daɗe, inda ya takaita miki ya kai uwarsa ƙara. Akan ɗan akuya yake so alƙali ya ɗaura uwarsa, ko ta je ta gidan yari, ko ta biya shi akuyarsa ko kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarkin gida? Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Allah ya ja zamanin ki da hankalinsa, kuma musulmi ne. Kurin shi dai mai sabo ne. Muna neman tsari da irin halinsa, kuma abin tausayi ranki daɗe, uwar da take bayani a gaban alkali. Ta ce gashi nan kanwarsa ce ta isa aure, don kar mu ji kunya. An sha sa bikin nan ana ɗagawa, shine na ce a sai da akuyan nan mu samu mu rufa kanmu asiri. Ashe shi baya so. Ranki daɗe, shine ya kai ta ƙara. Abin takaici.
Sarkin gida, dakata. Wannan labarin ya fi ƙarfin kunne na. Tun da uwata ta haife ni, ban taɓa jin labari makamancin haka ba. Amma abin da nake so da kai, zan je in samu mai martaba. Gaskiya a ji a bincika, saboda wannan baya cin hayyacinsa. In kuwa na cin hayyacinsa, gaskiya wannan abin a ce mishi Allah ya tsine mishi albarka ne.
Amin ranki daɗe, ni ma na ce amin.
Ranki daɗe, mu ma mun ce amin. Eh, uwa wasa ce?
Wannan bankaɗaɗɗe ne wannan yaron, duk inda yake ba shi da daraja. Uwa ai tafi ƙarfin wasa. Uwa.
Ranki daɗe, halinki ne dama shi isa na gaya miki, dan ni ba ni da daman magana. Ki a san yadda kika yi kika taimaka. Taimakawa tana da buƙatar taimako wannan mahaifiyar yaron nan. Ranki daɗe. Ranki daɗe.
Wannan labari ne babba. Dole ne wannan labari ya je gaban mai martaba.
Insha Allah.
Na barki lafiya. Allah ya ja zamanin ki.
An gaishe Ai ko uwar koyewa haka ba dan arziki ba ne balle uwa.
Allah ya ja zamanin ki. Allah ya barki da sarki. Allah ya barki da sarki.
Gara a gaya mai martaba.
A gaya masa ranki.
Ɗau mataki.
Eh. Aba, wannan
Yo kowane addini ma an ce a raina uwa.